من الشيطان الغادر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، إخواني في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya tara mu a wannan bagire a cikin wagga rana mai albarka, a cikin wannan masallacin mai albarka, tare da 'yan uwana masu albarka. Kamar yadda muka sani, a kowace rana ta wannan watan mai alfarma, watan Ramadan, muna gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan masallacin na Abubakar As-Siddiq, masallaci wanda ya shura wajen karantar da addinin Musulunci da kuma yaɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikinsa. Idan ban manta ba, a jiya mun tsaya a tafsirin ayan nan da Allah maɗaukakin sarki yake cewa: "Man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudi'u ajra al-muhsinin." Cewa duk wanda ya ji tsoron Allah kuma ya yi hankuri, to fa lalle Allah maɗaukakin sarki ba zai taɓa tozarta ladar waɗanda suka kasance suna kyautatawa ba. Wanda wannan yasa muka ɗauki wannan kalma ta man yattaqi, bi ma'ana wai wanda ya ji tsoron Allah. Wanda ya ji tsoron Allah, shi kuma Allah maɗaukakin sarki ya mai alƙawarin zai tsaya mai a inda bai yi tsammani ba. Inda muka ɗauko bayani mai tsawo da kuma bayanai na magabata akan abin da ya shafi tsoron Allah, wanda tsoron Allah abu ne wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake roƙon Allah shi kowace rana, domin ana son mutum ya kasance mai tsoron Allah a inda babu mai gani ne in ba Allah ba. Idan ana son a san kai mutumin kirki ne ko mutumin banza ne, to kai ne da kanka zaka ba wa kanka shaida. Shin lokacin da ka wayi gari wurin da babu wanda ka ganin ka in ba Allah ba, me ka kasance kana aikatawa? Da wani irin aiki kake aikatawa? Shin kana aikata aikin alkhairi wanda Allah ke baka lada gare shi, ko kuma a'a, kana aikata aikin da kake saba ma Allah maɗaukakin sarki gare shi? Idan ya kasance kana aikata mummuna aiki a ɓoye, to ko da ka ji ana lissafa masu tsoron Allah, kar ka sanya kanka a ciki. Idan ka kasance kana tsoron Allah inda babu mai ganin ka in ba Allah ba, inda kake da damar ka aikata ɓanna, sai ka ƙi wannan ɓannan saboda kana ganin girman Allah maɗaukakin sarki, to wannan lokacin za ka iya rinka lissafa kanka a cikin sahun masu tsoron Allah. Don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce daga cikin mutane masu tsoron Allah shine mutumin da ya ce rajulun baka min khashiyatillah, shine mutumin da ya yi kuka don tsoron Allah, fafadat ainahu, idanuwa ne suka zubar da hawaye. Wannan kukan da ya yi, ya yi shi ne a bagirin da babu wanda ka gani ne in ba Allah ba. Tana cikin dare kina sallah, wannan tsoron Allah hushu'i ya kama ki, kika fashe da kuka, to wannan kukan da kike yi yana nuna alamun cewa kina tsoron Allah. Sai Annabi ya ce ma Allah ya yi alkawari duk wanda ya kuka saboda shi, saboda jin tsoro nai, to Allah ya yi alkawalin shi kuma zai yi mai inuwa ranar da babu wata inuwa sai tashi. A wannan yinin ranar alkiyama, to Allah zai jawo shi ya sanya shi cikin inuwa al'arshi ne, saboda ya ji tsoro ne wurin da babu mai gani ne in ba shi ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ka kasance kana da wannan halin, kana da wannan ɗabi'ar.
Ta tsoron Allah kai kaɗai, to kai kuma ka saurari sakamakon da Allah Maɗaukakin Sarki zai yi maka a wurin da baka tsammana ba. Don shi Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "In tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum, wallahu dhu fadlil azim." Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa in kuka ji tsoron Allah, to shi kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya muku alƙawari zai buɗe muku waɗansu hanyoyi, sa'annan zai karkare muku zunubanku, bi ma'ana zai yafe muku dukkanin wani mummuna abu da kuka kasance kuna aikatawa. Sa'annan kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai gafarta muku zunubanku. Sa'annan Allah Maɗaukakin Sarki ya kasance ma'abuci falala mai girma. A wani wurin kuma ya ce: "Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi." Allah ya ce: ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, to ku ji tsoron Allah haƙiƙanin tsoron Allah. Bi ma'ana duk aikin da zaka aikata, ka kasance zaka yi wannan aikin ne don Allah. Duk abin da zaka bari, ya kasance zaka bar wannan abin ne saboda Allah, ba don kowa ba. Don shi sai ya ce: "Fattaqullaha mastata'tum." Yace ku ji tsoron Allah gwargwadon ikon ku. Bi ma'ana ku ji tsoron Allah daidai yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ku iko. To shi wannan tsoron Allah a ina ake jin shi? Malam ce shine duk lokacin da ka wayi gari a wurin da za ka aikata wani mummunan aiki, wannan aikin ka yi nuhin aikata shi ko kuma ka fara aikata shi, sai ka fara tunanin fa wannan aikin da za a aikata Allah yana kallona, sannan wannan kallon da Allah ke yi mini yana da ikon ya kama ni a wurin wannan aikin da za a aikata. Sai ka ga cewa fa bari ka daina wannan aikin saboda kunyar Allah Maɗaukakin Sarki. Wanda wannan shine ake kira da al-ihsan, wato shine ka jirka jin cewa Allah Maɗaukakin Sarki fa yana ganin ka lokacin da kake aikata alfasha, lokacin da kake cikin ɗaki kwance kike riƙe da wayarki kika kunna data, to ki san cewa fa duk abin da kike aikatawa da wannan wayar fa Allah Maɗaukakin Sarki yana ganin ki, sannan Allah yana da ikon kama ki lokacin da kike aikata wannan alfashar, lokacin da kike wannan aika-aikan. Babu wanda ke iya ganin ki wannan lokacin, babu wani wanda ke iya zuwa ya kama ki ya ce wanci mai kike aikatawa da wayarki, ko kuma wanci mai kike kalla da wannan wayar taki. Amma ki sani Allah Maɗaukakin Sarki yana ganin ki a wannan lokaci, sa'annan yana da iko ne ya kama ki lokacin da kike aikata wannan sabon. Idan ya kasance alfasha kike kalla da wannan wayar, to ki tuna fa idanuwan da kike kallon wannan alfashar Allah Maɗaukakin Sarki ke sarrafa su, yana da ikon ya makautar da wannan ganin naki a daidai wannan lokacin, amma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya miki jinkiri ya ƙyale ki. To a wannan lokacin zaki iya jin tsoron Allah. Idan kika ji tsoron Allah a daidai wannan lokacin, to zaki shiga cikin sahun mutane masu tsoron Allah, sa'annan waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki zai ba wa sakamako na waɗanda sun ji tsoro ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, yake cewa: ya Allah, ina roƙonka ka sanya ni ɗaya daga cikin masu tsoronka. Wannan tsoron ya kasance a inda ake gani na ko kuma a inda ba a gani na. Manzon Allah fa yake roƙon Allah ya sanya shi cikin masu tsoro ne. Yanzu idan manzon Allah bai ji tsoron Allah ba, wa ya fi cancanta ya ji tsoron Allah? Kaga babu shi. Shi yasa lokacin da wani bakauyin Balarabe ya je samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sai ya ce mai: ya Rasulullah, ittaqillah, ya kai manzon Allah, ka ji tsoron Allah. Sai annabi ya ce mai: shin wai a cikin doron ƙasa akwai wanda ya fi cancanta ya ji tsoron Allah kamar ni? A cikin doron ƙasa akwai wanda ya san Allah kamar manzon Allah? Babu shi. Domin duk abin da kake ganin ka sani game da Allah, annabi ya fi ka sani yayi. Domin kai in ikon Allah na cikin doron ƙasa ka gani, to annabi ya ga ikon Allah na cikin sama, ya ga abin da baka gani ba, ya ga abin da idanuwanka ba su taɓa ɗasa cewa akwai shi ba. Manzon Allah fa ya ga tekun da yake tun nan daga cikin ƙasa wannan tekun yake, yawan adadin ruwan wannan tekun ya haura ya kai har cikin sama. Kaga iyaka ikon Allah annan, a ce teku ne adadin ruwa ne sun haura sun shiga har cikin sama, sa'annan waɗannan ruwa har suna gudana a cikin sasannin sama. To annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kasance shi kai ne yana roƙon Allah ya bashi tsoron Allah.
Saboda haka ke ma ki ji tsoron Allah cikin dukkanin al'amuranki. Lokacin da mai gidanki ya fita ya barki cikin gida, ki ji tsoron Allah a cikin wannan gidan. Ki tuna cewa fa duk abin da zaki aikata a cikin wannan gidan, Allah yana kallon ki. Idan wannan mai gidan ya baki baya, kika aikata ɓanna a cikin wannan gidan, to idan shi bai da ikon ya kama ki a wannan ɓannar, Allah Maɗaukakin sarki yana ganin ki, sa'annan kuma zai iya kama ki akan wannan ɓannar da kika kasance kina aikatawa. Idan kuma ya kasance ke ji tsoron Allah a cikin wannan gidan, to Allah Maɗaukakin sarki zai baki ladar wannan tsoron Allah da kika ji. Akwai wani babban ɗan kasuwa, wani babban mutum mai arziki, mai dukiya. To sai ya kasance ko da yaushe yana aikata alfasha da wannan dukiyar tashi. Kowace rana dukiya ce yana ɗibar ta yana aikata ɓanna a cikinta. Domin wannan zai tabbatar maka da cewa duk aikin da kake aikatawa na ɓanna, in dai ya kasance kana da tsoron Allah, to Allah ba zai kunyata ka ba, zai wulaƙanta ka ba. Jiya mun ji kissar ɓarawon da ya kasance mai tsoron Allah ko? Mun ji yadda aka isala da shi. Gashi ɓarawo, amma kuma cikin wannan satar yana sanya tsoron Allah ciki. Amma daga ƙarshe wani sakamako Allah Maɗaukakin sarki ya bashi? Sai Allah ya bashi rabauta, ya bashi tsira a cikin wannan ɓannar da ya kasance yana aikatawa. To shi ma wannan ya kasance yana aikata babba alfasha. Wannan alfashar da yake aikatawa, sai ya tara ɗiya ne ga baki ɗayansu. Da ya tara waɗannan 'ya'yan nashi, sai ya ce, to ina shelanta muku fa, kun san da cewa ni wani irin mutum ne, kun san girman ɓannata, kun san girman alfashata, kun san girman mummunan aikin da zan iya aikatawa, sa'annan kuma kun san iya ɓannar da zan iya aikatawa. Ya ce to saboda haka wallahi haɗuwa ta da Allah da wannan ɓannar, ya ce wallahi ba ƙaramin abu ba ne. Saboda haka zan roƙe ku wata alfarma ƙwara ɗaya. Sun ka ce mai, ka roƙi abin da kake so. Ya ce to ina roƙon ku, idan na mutu a cikin wannan yanayi, to kar ku yadda ku turbuɗe gawata. Ina son ku je ku hasa wuta, ku ƙone gawata. Idan kuka ƙone wannan gawar, sa'annan ku je lokacin da ake iska, sai ku sheƙe wannan gawar tawa a cikin iska, wannan tukar tawa ta bi iska. Yace idan kuka yi mini haka, kun ga shikenan an huta, Allah ba zai kama ni ba. Kaga ya ci bulus kenan yake nufi ko? To haka ya faru. Wannan mutumin sai ya mutu. Bayan ya mutu, an zo an yi jana'iza, sai 'ya'ya sun ka ce to ya bar wasiya, ya ce a ƙona gawa ta yi, a ɗauki wannan tukar tashi a zuba ta a cikin iska. Shi kenan sai aka zartar da wannan wasiyar tashi, domin daga cikin hakki na mamaci akwai cika wasiyar da ya bari a duniya. Aka ɗauki wannan gawar aka ƙona, aka ɗauki wannan tukar tashi aka je cikin iska aka sheƙi wannan tukar tashi, wannan tukar sai ta bi iska. Bayan an yi wannan, kaga ya koma mi? Ya koma na sayan mansiya. Bayan an yi wannan, sai Allah maɗaukin sarki ya umarci iska. Allah ya ce iska ya haɗo mai gabaki ɗaya gangar jiki yayi. Iskan nan ya tattara wannan tukar wuri ɗaya. Sai Allah ya sake tayar da wannan tukar ta koma mutum. Sai ga shi gaban Allah tsaye. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce mai, me yasa ka aikata wannan aikin? Me ya ɗibe ka ka je ka aikata irin wannan aikin? Wannan mutumin dai bai ɗaga kai ne kalli Allah maɗaukin sarki ba, ya soke kai ne. Allah ya ce ka gaya min saboda me ka aikata irin wannan aikin, kassa aka ƙone gawarka. Shin kana ganin ba za mu iya tattara halittar ka ba? Kana ganin ba za mu iya dawa da kai a wannan gurin ba, mu yi maka hisabin abin da ka aikata ba? Sai ce wallahi ya Ubangiji, ina tsoron haɗuwa da kai ne a cikin wannan yanayi, ina tsoron mu haɗu da kai ne. Sai Allah ya ce shin dama duk ɓannar da ka je kana aikatawa kana tsoron haɗuwa da mu? Ya ce wallahi Allah ina tsoro. Sai Allah ya ce to ku ɗauke shi kai shi gidan aljanna na ya mai gafara. La haula wala quwwata illa billah. To duk inda ka waye gari, ko da cikin ɓanna kake, To ya kasance kana tsoron Allah a cikin wannan ɓannar. Idan ka kasance a haka, to Allah Maɗaukakin sarki zai yi maka gafara, sa'annan kuma zai yi maka jin ƙai, zai kawo maka ɗauki da agaji a lokacin da ka wayi gari cikin lokacin haɗuwa da shi, saboda wannan tsoron Allah. Akwai wani ɗan kasuwa ne mai harkar, ya sunanta, cotton, kaɗa, noman kaɗa yake. A duk lokacin da ya noman kaɗa, sai ya sa a loda ta saman raƙumma, a fita da ita ƙasashe ana sayarwa. To ana nan wannan kasuwancin na kaɗa sai ya dinga yi ƙasa, wannan kasuwancin yana yi ƙasa. Sai 'yan uwa ne 'yan kasuwa suka ba shi shawara, suka ce da zaman da kake yi gida kana noma, kaɗan nan an daina fita da ita ƙasashe ana siya ana samun alkhairi, me yasa ba za ka ɗibi wannan kaɗar ba, ka je ka sarar da ita a ƙasa kaza, sai su kuma taimakon su baka kuɗi, su baka yadudduka, sai ka je ƙasar Alƙahira da ita ka sayar? Domin idan ka je wannan ƙasar ana cinikin yadudduka, ya fi maka zama gida kana zaman noma. Sai karɓi wannan shawarar tasu, ya ɗibi wannan kaɗar tashi ya kai, aka yi karɓo yadudduka. Ya dawo gida sai ya yi shiri, ya yi ban kwana da mutanen gida, sai kama hanya zai je ƙasar Alƙahir domin ya je ya sayar da waɗannan yaduddukan. Da ya je wannan ƙasar sai ya fara tallata haja ce. Sati ɗaya, sati biyu, sati uku babu labari. Ga kaya jibge an zube, amma kuma kasuwa ta yi shiru. Sai wani ba shi shawara, ya ce kaga ina ganin an taya kasuwar yadi a wannan ƙasar, saboda haka ka taka ka wuce ƙasar Misira. A wannan ƙasar ko da muka baro babu abin da ake ci kamar yadudduka, saboda haka ka je da su wannan ƙasar ka sayar da hajarka. Ya karɓi wannan shawarar, ya ƙara haɗa kayayyaki ne, ya haɗa guzuri ne, sai ya kama hanya ya wuce wannan ƙasar ta Misira. Ya je aka fara cin kasuwa, kwana ɗaya, kwana biyu, kasuwa ta ɗauke. Ya share wata da watanni a cikin wannan ƙasar, amma kuma babu wani bayani na kasuwa. Sai wani bayan shawara ya ce ka je ƙasar Falasɗin, domin ƙasa ce wadda musulmai da Yahudawa da arna ko da yaushe baƙi na trending cikinta. Saboda haka baka buƙatar jiran 'yan kasuwar gari su saya, baƙin da ke shigowa ma suna shigowa wannan ƙasar suna fita, sun isar maka wurin wannan safarar. Shi ke sai karɓi shawararsu, ya sake haɗa guzuri ne wuce wannan ƙasar. To ko da ya je kuma sai aka yi sa'a ana cin kasuwa. Ya zauna ya ci kasuwa, aka sayi kaya, aka sayi kaya, yana samun riba mai kyau mai amfani. To yana nan wata rana sai wata mata ta zo sayan kaya wuri nai. Da ta zo sayan waɗannan kayan sai ta zo ita da ‘yarta. Aka yi ciniki, suka ɗibi yadudukan da suke buƙata, aka yi ciniki suka biya. To ana nan ana wannan cinikin tsakaninsu, ashe wannan alhajin idanuwa ne sun faɗa kan wannan yarinyar. Ana nan ana ciniki, amma hankali ne na kanta, yana ta kallonta, domin yarinyar ta kasance faƙi'un launu hace, kaga ta surun nazirin ko kyakkyawa ce, tana ƙawatar da mai kallonta. Yana nan ana ciniki, hankali ne dai na gurinta. Sai ta fahimci cewa yana son wannan ɗiyar tata, amma kuma yana son ta ne da fasikanci.
Shikenan sai ta amince, saboda kafirai ne. Sai ta amince, ta zo ta samu ‘yarta, ta ja ta gefe, ta ce, "To ke ga wannan alhajin, ke ji buƙata ta, saboda haka ni a shawararki." Ta ce, "Na amince, amma ba zai taɓa jikina ba har sai ya bani dinari 50." Dinari 50 a yau sun kai naira miliyan 60 zuwa miliyan 70. Ya ce ya amince. Aka dawo, sai ya jawo yaji, ya keta yaji, ya lissafa waɗannan dinarukan, ya sanya mata, ya bata. Suka sanya lokaci da wa'adi da ko da time inda za su haɗu. Aka cika suwa, aka ƙare, sai ta zo han ɗin shi, kamar ɗaki ne na hotel inda yake rayuwa. Da ta zo wannan gurin, suka shiga cikin wannan ɗakin suka rufe. Lokacin da ya himmantu da ita zai kai jiki ne zuwa gare ta, kawai sai ya ji zuciya tana ɗasa mai. Yanzu Alhaji wane, Allah ya azurta ka da dukiya, ya ni'imta ka, ya yi ma falala kaza, ya yi ma falala kaza, ya rufa maka asiri, tun daga ƙasa kaza ka ɗauko hanya, baka tsaya ko ina ba har ka kawo nan, baka haɗu da 'yan fashi ba, baka haɗu da ɓarayi ba, baka haɗu da wani mummuna abu a hanya ba. Yanzu duk wannan gatan da Allah ya yi maka, da wannan abin zaka sanya zaka sakan ya mai? Sai ya cewa gaskiya ba zai iya wannan alfashar ba. Sai ya ce, "Ya Ubangiji, na ji kunyarka, na ji tsoronka, ba zan aikata wannan alfashar ba." Sai ya samu wuri ya kwanta cikin ɗaki ne har safe. Safiya na wayewa, ita wannan yare ta ci waɗannan kuɗaɗen, kawai ta kama hanya ta tafiyarta. Bayan waɗansu kwanaki yana kasuwa ana ciniki, sai ga wannan matar ta sake dawowa kasuwa tare da wannan 'yar tata. Ya ganta dai ya ƙara sha'awarta. Yarinya ta ce ba zai samu dama gare ta ba har sai ya bata dinari 100. Ta ƙara ƙarawa, maganar miliyan 120 ake yi. Ya sake katso yaji, ya sake cika mata shi da waɗannan kuɗaɗen ya bata. Ta sake samu ne ɗakin, haka nan dai ya sake jin tsoron Allah. To har sai da aka zo karo na uku, da ta zo ya ƙara neman mahaifiyarta ta ga buƙata ta yi, ta ce dinari 500 za a ba su. Ya yi shiru, ya ga waɗannan kuɗaɗe ne masu yawa, sai ce to a ba shi lokaci zai haɗa waɗannan kuɗaɗen. To yana da yana ƙoƙarin haɗa waɗannan kuɗaɗen, sai aka yi shi na cikin gari cewa fa duk wanda ya kasance baƙo ne ya shigo garin, to ana shelanta mai yayi niyya ya kwashe haja ce ya bar garin, saboda sulhun da aka yi tsakanin kafirai da musulmai ya ƙare, kowane lokaci yaƙi zai iya ɓarkewa tsakaninsu. Sai ce to ba wannan shiriri ta yi kamata ya sa gabani ba, ya niyya ya sayar da haja ce, ya niyya ya yi ya bar ƙasar. Ya sayar da haja ce ga baki ɗaya, ya kwashe kayan ne ya bar ƙasa. Ƙasar da ya haɗu da ita a hanya ta farko ita ce ƙasar Sham. Sai ya tambayi mutanen ƙasar, me ya kamata in sara in je da shi in sayar? Sai suka ce ka sayi bayi. Mu bi kisar ɗaya bayan ɗaya, za mu tayar da za mu kai inda za mu fa'idantu da ita. Suka ce ya sayi bayi, sai ya sayi bayi guda huɗu, ya je da su ƙasarsu ya sayar, ya ci riba, sai ya ƙara su wasu bayi ya sake sayarwa. Ana nan yau yana da bawa 10, bawa 20, 30, har ya koma dilan bayi a cikin ƙasar tasu. To yana nan an zarci shekaru guda 4 da wannan abin da ya faru. Yana nan wata rana sai sarkin garin ya sa a biɗo mai wata baiwa, ya siffanta irin baiwar da yake buƙata. Bayan ya siffanta ta, Aka bincika masu sayar da bayi ga baki ɗaya ba a same ta ba. Sai aka zo gurin shi, da aka ƙara siffanta mai sai ya ce yana da ita. Ya ɗauko ta aka fito da ita, sarkin garin ya ganta ya ga lalle irin wanda yake so. Aka ce mai nawa zai sayar? Sai ce dinari 100. Sai fadawan sarkin suka ce gaskiya dinari 90 na an ka basuwa. Ya ce gaskiya ba zai iya sayar da ita a dinari 90 ba, domin ta mafi wannan darajar. Sai suka ce to bari mu je da ita a gaya ma sarki. Aka ɗauko wannan baiwar aka zo da ita wurin sarki. Sarki ya ce to abin da ya kamata, tun da muna da bayi arna waɗanda aka yi yaƙi aka ciyo, mu ɗauko ɗaya daga cikinsu mu bashi ita a matsayin dinari 10, sai a haɗa mana dinari 90. Wannan sarki, wannan alhajin ya ce ya amince. Aka je aka ɗauko daga cikin bayin nan, aka ɗauko wata mace ƙwara ɗaya aka haɗa mana dinari 90. Yana zaune cikin gida ne sai aka shigo da wannan baiwar mace da waɗannan dinarin 90. Suna shigowa cikin gidan sai ya ga wannan yarinyar ce da ya ba dinari 100 a waccan ƙasar domin ya yi fasikanci da ita. Ta dawo gare shi ko ba ta dawo ba? To ba nan kissar ta fara ba. Da ta dawo ya kalle ta ya ga tabbas ita ce. Ya anshi dinari ne 90 ya aje. Sai ya ce mata baiwar Allah kin gane ni? Ta ce ban gane ka ba. Ya ce ki kalle ni da kyau ne. Ta ce gaskiya ban ma taɓa ganin ka ba. Sai ce kin tuna a ƙasar Falasɗin wani mai yari da ya ɗauke ki kwana 2 ya baki dinari 50 farko, daga baya ƙara miki dinari 100 domin ya yi fasikanci da ke kuma bai aikata ba? Ta ce oh kai ne? Ya ce mata eh lalle ni ne. Sai ta yi mamaki. Ta ce to amma yaya aka yi haka ta faru? Sai ba ta labari. Ya ce a wannan lokacin ya ji tsoron Ubangiji ne, wannan aikin da zai aikata ga addini ne haramun ne, ba zai iya aikatawa ba. Sai ya ji tsoron Allah sai ya fasa. Sai matar da kanta sai ta ce to gashi Allah ya mayar maka da ni ta inda baka yi tsammani ba. Sai ta ce lalle wannan ubangijin da kake bauta ma ya cancanta a bauta mishi. Sai ta ce mai ba na hannunka. Sai ya miƙa mata hannu ne. Sai ta ce mai ka bani kalmar shahada zan shiga addininka. Sai ba ta kalmar shahada ta musulunta. Kaga ya samu daraja nawa? Biyu. Sai ta ce mai ina roƙonka wata alfarma. Wace alfarma ce? Ta ce ina roƙonka alfarma ka aure ni. Yace kuma ya amince, amma auren za a yi shi bisa ga ƙa'ida. Za a je gurin alƙali ya ɗaura wannan auren, kuma hanyar da babu wanda ya sai raba wannan auren. Kaga ga ta baiwa ta yi tun nan ta halatta gare, kuma ga ta mata ta yi. Aka je gurin alƙali, alƙali ya ce to ai duka kayanka ne. Ya ce a'a, yana son a mai aure na shari'a da ita. Shikenan aka ɗaura musu aure da ita, an ka dawo gida an ka tare. To ana nan wata ɗaya wata biyu suna nan suna rayuwar aure. Sai aka yi sulhu tsakanin musulmai na waccan ƙasar ta Falasɗin da kuma kahiran, za a sake tsakaita wuta. Sai aka ce to tsakaninsu an ɗauki fursunoni, waɗannan sun kama bayi musulmai, waɗannan sun kama bayi kafirai. Saboda haka kowa ya dawo da bayan da ya amsa, a tsaya a yi sulhu. To sai aka riƙa biyar ƙasa-ƙasa, duk ƙasar da aka sa an ɗibi bayi an aika musu za a je a karɓo su. Sai aka zo wannan ƙasar. Da aka zo wannan ƙasar sai aka samu wannan basarakin na wannan ƙasar, aka ce mai to kaji sulhun da aka yi, saboda haka bayan da ka san mu aiko maka kahirai ka dawo mana da su. Yasa aka je aka tattaro waɗannan bayin aka zo da su. Ga bayi an dawo da su, sai aka ce to amma akwai baiwa ƙwara ɗaya Wadda aka ba wa Alhaji wani, wannan baiwar tana can guri ne, saboda haka aje a karɓo ta. Aka zo wurin alhajin nan, aka kama waɗansu bayi, an ka ce muna son ka ba mu baiwar nan da take wurinka, saboda kaji kaji abin da ke faruwa. Ya ce wallahi ba zai yi ba. Hada sun ka ce to mu je wurin sarki tare da kai. Sai aka zo gurin sarki tare da shi. Sarki ya ce mai kaji abin da ya faru, ga wakilai na an turo, za su ɗauki waɗannan bayan arna su koma da su. Saboda haka ka yi haƙuri, za mu ƙwace ta daga hannunka, mu maida ta wurin iyayenta. Yarinyar nan ta ce allan baran ba za ta koma ba. Aka yi juyin duniya, ta ce wallahi ba ta koma. Ta ce saboda na farko dai na karɓi musulunci, yanzu ni musulma ce. Na biyu kuma na yi aure. Na uku kuma yanzu haka ina da juna biyu. Saboda haka ni yanzu musulma ce, na dawo wannan ƙasar, ba zan koma ba. Sai waɗannan wakilan waɗanda suka arna sun ce babu damuwa, a bari su koma su ma su yi basarakin su bayani. Da suka koma ƙasar sai suka samu wannan sarkin, sun ka mai bayani, sai ce babu laifi, ita dai ta yadda ta zauna. An ka ce eh, ce to a ƙyale ta. Aka je aka nemo mahaifiyarta, aka mata bayani. Ta ce tun da ta ce za ta zauna ta, ni ba zan damu ba, kuma ta yi aure ta karɓi musulunci, shi ma ba zan damu ba, amma ina da waɗansu abubuwa masu daraja waɗanda suke nata ne tabban mini ajiyarsu, zan bada, ina roƙon sarki ya ba wakilai su koma su kai mata kayanta. Shi kenan sai sarki ya amince. Da ta koma gida sai ta ɗauki ƙulli biyu na kuɗi cikin wannan ya dukkan da wannan mutumin ya basuwa. Tabba waɗannan fadawan, ta ce ga suna, aje a kai mata abinta. Aka kama wannan sarkin, an ka aika, aka ce ana kiran wannan mutumin ya zo shi da matatai. Sai ce to ke ga yawon da kike masarauta, gaskiya ban so ne, ki zaman ki, ni bari in je. Sai ya zo masarauta, sarki ya ce ina matar ka? Ya ce ranka daɗe, tana da juna biyu, ko bai kamata tana yawo masarauta tana mata aure cikin maza ba, shi yasa na baro ta gida na zo da kaina. Sai ce to ga saƙonta na an bada. Ya ɗauko waɗannan ƙullukan guda biyu da su gida. Ko da ya buɗe ƙulli na farko sai ya tarar da dinari 50 ciccice na kuɗin da ya bata farko. Ƙulli na biyu kuma sai ga dinarin nan 100 su ma zube na waɗanda ya bata na biyu. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Waɗannan kuɗaɗen da ya bata gabaki ɗaya, Allah ya dawo mai da su, saboda ya rini ya ji tsoro ne inda babu mai gani ne. Bayan ya dawo mai da waɗannan kuɗaɗen, kuma Allah ya dawo mai da wannan matar ta hanyar da ya kamata. Sa'an nan kuma gashi ya samu daraja ta shahada da wannan matar ta karɓa. Sannan kuma gani ta yi ga ɗan ɗa ta yi. To shi yasa duk abin da ka je aikatawa, sai ka bar wannan abin saboda Allah, saboda tsoron Allah, to wallahi Allah maɗaukakin sarki zai mayar maka da wannan abin ta inda baka yi tsammani. Idan kuɗi ne na haramun ka zo za ka ci, sai ka ji tsoron Allah gurin cin waɗannan kuɗaɗen, to Allah zai dawo maka da waɗannan kuɗaɗen inda baka yi tsammani ba. Idan wata alfasha ce ka je aikatawa, sai ka ji tsoron Allah wurin aikata wannan alfashar, to Allah zai maye maka wannan abin da alkhairi. Wannan alƙawarin Allah ne. Duk lokacin da kaga wani abu ya zo maka ta mummuna hanya, sai ka daure ma zuciyarka, ka ce ina tsoron Allah ga wanga aikin, ba zan iya aikatawa ba. To wallahi Allah ya alƙawari wannan abin wallahi sai ya dawo maka da shi walau ba da shi ne.
Allah ya ce wallahi ko da ba yanzu ba ne, ko min tsawon lokaci, wannan abin za a dawo maka da wannan abin a wurinka. To shi yasa mafi girman abin da Allah zai azurta bawa ne da shi shine tsoronsa. In dai Allah ya kore ma tsoro ne, to ya baka komai, ya miƙa ma komai a hannunka. Nan shi waɗanda suka ji tsoron Allah su ne suka kasance mi rabautacci a ranar alkiyama. Yanzu lokacin da kike rayuwa a cikin gidanki, mijinki ya aminta da ke, ya ɗauki dukiya ta ya baki, ke kaɗai a cikin wannan gidan, to kakki yi wasa da wannan dukiyar, kakki koma kina satar abinai. Ka san wata mace da mijinta ya ɗebi riga ta ya sarkaye, ya shiga wurin wanka kafin ya fito. To yanzu kana ganin ta fara haka, ta lalabe mai aljihai ko? Ki ji tsoron Allah. Yaran gida da an kaban miki, ta iya yiwa ku biyu kuke ko ku uku a cikin gidan. To ki ji tsoron Allah zaman ki da waɗannan yaran. Kar ki dibi cewa ba ƴaƴana ba ne. Ki kalli girma hakkin da yake a kanki nasu. Wata fa in ta yi miya, ta ƙare miya, sai ta ɗiban mu mai gida tashi mai kauri, a ɗibi mai na saman miya a zuba mai. Sauran miyar ta yaran gida, ta samu ruwa moɗa uku zuwa moɗa huɗu ta ƙara ciki, sai miyar ta katse. Saboda haka ko tuwacin abinci zai ci mai miyar nan kamar miyan kare, miyar ta katse. Saboda mi? Ta ɗibi ta ƙwarai, ta ɗiba ma mijinta ta ƙwarai, kuma sauran yara ai ba ɗayanta ba ne, sai ta ƙara musu ruwa. Saboda haka ko da cikin yaran ko kuma kishiyar ta kawo ƙara wurin mijin, mijin ba zai yadda ba, saboda shi mai kauri ake ba shi, kuma shi hankali ne bai buga mai za a iya yin wannan rashin adalci. To ki ji tsoron Allah, ki tuna waɗannan yaran amana su wannan mijin ya bari hannunki. Ki ɗibi abincin mai gidan ki sayar, ki ji tsoron Allah. Lokacin da za ki ɗibi wannan abincin, ki tuna shin wace irin gwagwarmaya mai gidana ya je ya yi ya nemi wannan abincin, wace irin gwagwarmaya ya yi. Ke damu da hanyar da ya je nemo wannan abincin ko baki damu ba? Matan kirki lokacin sabon manzon Allah, idan mijinsu ya yi wanka zai fita da safe wurin neman abinci, za ta tsaya bakin ƙofa ta ce mai, "Mai gida, ina roƙonka alfarma, wannan fitar da za ka yi, ina son ka tabbatar duk abin da za ka samo ka kawo muna ya kasance halal ne. In ka je gurin neman wannan kuɗin ka ga babu abin da ya rage in ba haramun ba ko shubaha, to ka bar wannan abin, kakka kawo mana shi. Za mu juri zama da yunwa cikin kunci bisa ga rayuwa cikin wutar jahannama da haramun." Yanzu don Allah haka kike da mijinki? Ke taɓa ganin a ga shina matsi cikin leda kace kice ina ka samu kuɗin ga? Kina su ɗan baki za ki kamo leda ko? In ki ciki shanye, ki ciki canye, ki yi gashi, ki sha ruwa, to ke shi kenan an biya ki. Amma sata yayyo ba ki sani ba, riba ce ya ciyo, ke dai ke ɗiba ke rubta ma cikin ki. Ƙoƙari ka nemo muna halal. To sai ki ga lokacin da zai fita daga cikin wannan gidan ya fita cikin ƙwarin gwiwa, sannan yana da yadda da amincin ko ya fita bai samo ba, za ki yi haƙuri. Amma wallahi yau kana yin sallama hannu ka ta kallo, mi ka shigo da shi, wace irin leda ta baƙa ce ko hora ko hannu rabbana ka shigo.
In ma ka shigo ba da komi ba, to ran nan in ba a yi hattara ba, ko sano da zuwa ba ka samu. Tana can kwancinta. In ka yi sallama da can za ta ansa ma sallama. Amma in ta leƙo ta gane da hannunka, to sannan ana tasowa ana dariya a karɓi ledar. Don shi wani malami ya ce in za ka koma gidanka ko da arkina ka shiga. Ka cika leda da arki ka shiga da ita. Leda dai take son gani, to ga ta nan. To ku ji tsoron Allah akan mazajenku da kuma akan ƴaƴanku. Ki lura da abin da mijin kike kawo miki. Wani mutum, muna a majalisin wani babban malami a cikin jihar Sokoto, muna karatu. Mun ƙara karatu sai ya ce, "Malam, na zo ganin ka ne." Ya ce mai lafiya? Ya ce, "Malam, ina so in tambaye ka shawara ne." Sai malami ya ce mu fita waje. Sai ya ce, "A'a malam, ƙyale su saboda abin ya zama darasi gare su." Ya ce, "Malam, na auri wata mata, shekarar mu 10 tare da ita yanzu, shekara 10." Ya ce, "Malam, daidai da ɗaya rana ban taɓa zuwa ni samu abu ni kawo ma wannan matar ta yi godiya gare shi ba, bai taɓa ba. Shi ya san ya ɗauko abu ya kawo gida ne, ta ansa ta ce, 'Mai gida, mun gode, Allah ya sa alkhairi, Allah ya biya.' Ya ce wallahi bai taɓa sani ba, shekara 10. Kuma daga cikin abin da namiji ke so ya bawa mace abu, to in ya baki abin da komi karanta ce, ce na gode, Allah ya kore ma abin da ka so mana wanda ya fi wannan, Allah ya sa alkhairi, ki yaba, to zai ji daɗi. Shi ya san ba abin ƙwarai ne ya baki ba. To yanzu gobe himma ce ya so miki wanda ya fi wannan. Amma kina so ki wannan abin, sai ga to ai ko wanda zai so miki jibi, ai akwai wanda ya fi shi, ba godewa zaki ba. Yace abin nan na mai kuna cikin rai. Yace, "To malam, ina son ka bani shawara, me ya kamata in ma wannan matar?" Malam ya ce, "To abu na farko ne zan gaya ma, ita mace dama haka Allah ya halicce ta, ba kowace mace ce mai godiya ba, amma akwai waɗanda suna gode ma alkhairi lokacin da an kai musu shi. To wannan siffa ce ta mace. Amma wanda ba ta godewa gaba ɗaya, tabbas akwai lalatattar ɗabi'a tare da ita ko?" Malam ce, "To ka je ka ci gaba da haƙuri da ita." Sai ce, "Wallahi a'a." Sai malam ya ce, "To zan baka shawara. Shawarar da zan baka, ka je ka ƙara mata kishiya." Ya ce, "Anya mallam, wanka shawara za ta yi ko ka in ƙara rikita gidan?" Ya ce, "Ka je." To haka an kai. Ya je ya aure. Lokacin da zai wannan auren dama yana da kyau lokacin da namiji zai ƙara aure, in don wani dalili zai ƙara aure, to in ka je neman aure ka gaya ma matar da za ka aure dalilin da zai sa ka ƙara wannan auren. Wanci ni fa zan ƙara aure ne, ina da matata, muna zaune lafiya da ita, amma ke ji dalilin da yasa zan ƙara aure. Ta iya yiwa tsafta abba ta yi ko kuma wanka. Wata in ka ci mata cikin gidanta kaga ta ci, ta sha ɗunya, ta sha taba gari, ta yi aikin abinci ɗaure da zane ga gaba. Ko mijinta da ya shigo cikin gida haka za ta taso tana dariya bakinta baki kire. Haba hajiya, ya za a yi ku zauna lahiya? To sai ya zama ka gaya mata dalili. Wallahi mutumin ne je ya aure, da ya auri matan nan sai ya zama kuɗin cefa ne waɗannan ba su mata ke ganin dole ne sai an bayar ba.
Kuɗin cefane in ya bata sai ta duka tana godiya: "Mai gida, Allah ya sa alkhairi, Allah ya biya, Allah ya ƙara horewa, Allah ya ƙara ma dukiya albarka, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara kaza, Allah ya ƙara kaza." Kaga shakka da daɗi ɗaya ka je na ƙara ɗaga babban riga ce ana mai addu'a ko? To dama addini ya halatta duk macen da ka fi jin daɗinta a cikin matan ka fi kyautata mata. Kawai sai ya koma a gidan duk ta yi mai addu'a ta ƙare, sai ya samu wani abu ya ce, "To gashi wanga ki aje ki riƙe," irin masu sallama masu kalas da masu shige cikin gida ana talla kwai da kwai da sauransu, ki saya. Wanga na kallo. To sai abin ya fara mata ƙaiƙai cikin zuciyarta. Kaga an taɓa mata inda ka mata ƙaiƙai ko? To sai ta fara in ya bata ta ansa, sai ta ce, "To an gode ba dai don halinka ba, an gode ba don hali ne ba." To ki zama kina godiya da duk abin da mijinki ya baki, ba sai ke taɓa abin ne ba. Daga cikin siffa ta bata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Law ahsanta ila ihdahunna dahara." Annabi ya ce mace da za ka ɗauki tsawon zamani kana kyautata mata, ila ihdahunna dahar, ka ɗauki shekara 100 kullum kana mata abin da take so, sun mara'at minka ma takrahu laqalat, sannan sai ta ga abin da ba ta so daga wurinka, laqalat, da ta ce, "Ma ra'aitu khairun minka qattun." Ta ce, "Wallahi ni ban taɓa ganin alkhairin kamar mi ka taɓa yi min, ga ya mini mina na alkhairin da ka taɓa yi mini da ɗai." Wani malami ya ce ko da in za ka bata ruwa sai ka niƙa mata ruwa sannan ka bata ta sha, ka tankaɗe mata iska sannan ta shaƙa, ka ludda mata ƙwai sannan ta ci. Ya ce wallahi bai hana ta ce ban taɓa sanin alkhairin ka ba a duniya, ni ka taɓa yi mini. Ta manta ka rabo ta da gidansu, gidansu su 10 a ciki. In an ka dafa abinci ta kai ƙarfe 1, abincin rana ta kai ƙarfe 1 bata ci ba, to sai ta haɗa da karkar ƙanzo sannan ta samu wanda za ta ci. Kunu inda ta sha da sahe sai ta ɗora faɗa da ƙannanta, billahi lazi kake zubi sugan nan, a raga mata ta barbaɗa, ko sai a bata ƙwara guda ko biyu a kunta mata guntun biredi. In ta toshe hida cikin ƙannanta, in ta mulmula nan wanga ya shure ta, wanga ya mata hitsarin kwanci. Duk ta manta da wannan. Ka je ka same ta cikin wannan halin, ka ɗauko ta kai mata gata, ka gina mata gida, ka gina mata ɗaki ciki da falo, ka sanya ta cikin wannan ɗakin, ka kawo abinci ka zube mata, ta dafa abin da take so, ta sha abin da take so. In aka kawo mata naman miya, in ta dafa sai ta ci wanda take so, sannan in ka dawo a ci naka tare da ita. Duk ta manta. Amma kallon ka za ta yi ta kalli tsabar idonka kuma cikin gidanka, ta ce, "Mami, ka taɓa yi min?" Ka san naman miya fa, abinci wannan in mace ta dafa, in ta ƙare sai ta ɗibi abinta ta ci cikin kici, ta ɗibi nama ta ci. In ta ci ta ƙoshi ta sha ruwa, sai ta je ta yi wanka. In ka dawo aka kawo abinci an ka zuwa kuma ta zauna ku ci tare. Kaga ai babu abinci cikin wanga kaso. Wallahi mai gida, tun a zo nake ji da yunwa ta ishe ni, ce ba zan ci abincin da ba sai ka dawo. Sai ka yi cibi biyu ta yi cibi guda. Sai ya ce, "Haba ke ko ki ci abincin nan mana, ai saboda ke aka kawo." Ya ce, "Mai gida, ka wahala wurin aiki, tun a zo kake ce yunwa ta ishe ka, bari dai ka ci." Bai san azura ka ta cika cikin ta tun kafin ya dawo. Ta ci ta ƙoshe da take so. Naman ma in ya buɗe sai ya ce, "Wannan nama ai saboda kai aka kawo."
Ta ce, "Haba mai gida, ai gara in ka ci ka ƙoshi ta sannan ni in ci sauran." Sai ce, "Haba ki ba haka nan mana." Sai ya raba biyu zuwa mata rabi. Kaga ta ci wani, ta ci 2 over 3 na wannan naman, shi ya ci kaso guda. Amma wallahi saboda ankon abu keta, ai ni duk mun zo maka abu baka iya mini shi, kullum cikin bakanta mini kake. Yanzu kuma ankon 5,000, ita ma ta san kwaban nawa, amma a ce ba za ka yi mini ba. Ni wani sabon kagaran alhali gidansu mamanta yana mata ɗinkin sallah, babanta yana aika mai rigar sallah, ƙannanta duk wanda ya zo ana mai ɗaya insani. Amma lokacin za ta buɗe baki ta ce mi ba ta taɓa sanin amfanin ka ba. Da shi manzon Allah ya ce karkatattu ne. Annabi ya ce ka zauna da su tare da wannan karkata in kana son ka ji daɗin su. Iyaka in ta zo ta fara rigima, ta fara bala'in ta, ka samu earpiece ka saka. In ta yi ta ƙare, sai ka ɗaya wannan earpiece ɗin ka aje, sai a ci gaba da mu'amala. Ko kuma in baka iyawa, ka sa takalmin ka, ka ɗauki hularka ka tahiyar ka. In ta ƙare, ka zo ka samu wuri kai kwanta ka ƙyale ta. Amma in dai tana faɗi kana faɗi, to muradin ta lokacin da ka hana mata abu, ta faɗi maganar da za ta bakanta ma. Allah ya ji kan Malam Kabiru Gombe, yace da ka ce wa matarka abu, ka soke ta, ka ji ta ce wallahi ba dai ni ba, yace to kakka ce sewa, yace to ka sa ka ɗaya ta. Don kana cewa sewa, in dai bata ce sai kai ba, to tana iya cewa sai dai hajiya wa a hajiya. To da ta ce sewa, da ta ce ba dai ni ba, to ƙyale ta. Eh, wani Allah mai je auro ta ustaziya ta sha Qur'ani, kullun tilawa. Eh, ka san mace za ka ɗauko islamiya, ta halarci arba'una hadis, ta yi ishmawi, ta yi ahalari, ta yi Izziya, ta yi risala, ta yi littattafai nau'i daban-daban, kuma ga Qur'ani. Amma wallahi in ta darka kama jahilci cikin gida, kana aza ko islamiya ba taɓa shiga ba. Alaran mai zo an ka samu saɓani, an kai faɗa, an kai faɗa, ya kawo ayoyi, duk ayar da ya kawo ta isuwa, duk ya kawo aya ta isuwa, ta ce an san ayoyi ko ba aiki da su, mi za ka yi? To mi zai yi? Sai sa kafafu ne, ya sa takalmi ne ya gaba. To haka Allah ya halicci mace. To saboda haka sai ki ji tsoron Allah. In kin waye gari cikin gida, daga ke sai wannan mijin, ki ji tsoron Allah. Amana ce da komai tana hannunki. Lokacin da zaki dafa abinci, in ki barbaɗa mai guba cikin wannan abinci, duk duniya babu wanda ya san kai ki kashe shi. Wallahi baka san iyakan macen da ita su matan da ke kashe mazan su ba. Birji suna nan zube. A Kano an yi fira da wata mata, almajira ce, ta zo tana ba da labari, ta faɗi sunan wani babban mai kuɗi cikin jihar Kano. Ta ce wallahi ita ta haife da cikinta, kuma wallahi almajira ce, bara take. Mi an dalili? Ta zo tana fira da 'yan jarida, tana son ta ɓata mai suna. Ya bata tana bara, ya bata cikin yunwa, ya bata cikin tashi, ta yi ta lissafowa duk dai abin da ya sa ya kaga dattijuwa na bara. To ba ƙaramin masiba ba ce. To kaga 'yan jarida an samu labarin ya ko ba su dire ko ina ba sai ofis ɗin wannan alhaji. An zo fira da shi. Wata tsohuwa ta je an yi fira da ita, ta ce mahaifiya ce. Me zai faɗa akan maganar ta faɗa? Ya ce lalle mama ce, ita ta haife da cikinta. Sai kowa ya jahe baki. Yanzu alhaji wane, ka ban mahaifiyarka? Sai ce tunda ta bayyana wannan asiri, ni ma bari in tona mata asiri. Ya ce wallahi gaban ido ne ta kashe mahaifi. Shi ta aika ya je so fiya fiya, an ka sanya ma baba ne cikin abinci, ya ce mutu. Yana ƙaramin yaro lokacin. Sai da ya girma ya gano abin da ta aikata. Saboda mi?
Duk lokacin da baban ya yi tafiya, to akwai wani mutum wanda ke zuwa gidan. Shi wannan yaro lokacin ƙaramin yaro ne, bai san me ke faruwa ba, amma dai yana iya gane wani na zuwa gidansu, kuma ya san ba mahaifi ne ba ne, kuma hankali ne ba zai buga mai me ke faruwa ba. Yace to wani tafiya da mahaifin yayi, sai ya dawo da kuɗaɗe masu yawa, sai tabba wannan mutumin labari. Sai ce to ke waɗannan kuɗaɗen da ya zo da su, ai da kashe shi kai muka yi aure. Sai ta ɗauki wannan shawarar. Ya ce wallahi shi tabba kuɗi, ya je ya so fiya-fiya, ya kawo ta zuwa mababa ne, yana kallo an ka zuba, amma bai san me ya so, bai san me ake ba. Baban ya ci abincin, baban haka ya shiru shiru har ya ƙara shiru shiru ne, ya mutu nan. Ta sa kyalle da ruwa ta wanke baki ne, alamar babu wata koha ga bakin, kuma ta dahi kanta tana kuka mijinta ya mutu. Kuma ba a yi kwanaki ba, an yi ta ƙara ta kabar da ake yi, ta aure wannan mutumin. Da aka auri wannan mutumin kuma mutumin ya ce ba zai zauna da yaron nan gidan nan ba. Makarantar almajirai tashi, ya ce shi ma baran ya kawo matakin da yake yanzu. Mantawa yayi da yana da uwa, ita ma ta manta da ta haifa. To wallahi suna nan bila adadin matan da ke kashe mazajen suna nan. To ki ji tsoron Allah, ki tuna Allah na kallon ki duk abin da kike yi. To shine Annabi Yusuf ya ce man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudi'u ajra al-muhsinin. Yanzu mun ji siffofin masu tsoron Allah ko? To in Allah ya kai mana rai gobe kuma za mu ji siffofin masu haƙuri. Su kuma mu ji wani irin tanadi Allah ya musu, wani irin goro Allah maɗaukakin sarki ya ajiye musu. Sai mu fito cikin lokaci saboda akwai waɗanda ake ɗaukar karatunsu da 11 zuwa 12 ko muna tsaye da Khalid. Saboda haka za mu dakata a daidai nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada tai, inda mun kai kuskure kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yafe muna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.